Wani malami ya tashi a masallaci yana cewa Allahumma alayka bi PDP aljam'iyyatul kafirati. Ko ba haka aka yi ba? Haka ba, Malam Lamit? Allah mun baka da PDP, jam'iyyar kafirai. Aka gama duk wannan, sai ga kuma gafata malam ya shiga jam'iyyar siyasa, shi ya shiga ma jam'iyyatul APC, jam'iyyatul mujrimat. In waccan jam'iyyatul kafirat ce, kuma jam'iyyatul mujrimat din sai ta mai tsiya. Aka zo za a tsaye da ɗan takara, sai aka ce algatu nan ban da kai. Ya ce dai dama duk wanda ya shiga siyasar Najeriya to ya mai sanya ga annabi ba zai shiga siyasar Najeriya ba. Ko bai faɗa ba? To sai ya zo ya shiga, sai da Allah ya bari ya yi nisa, ya nutsu, an san shi. Allah ya ce to ba kai za mu ce a ɗauka ba, sai aka ɗauko wani. Ya ce kuma shi bai yadda ba, yanzu ba mai adalci ba. Jam'iyyatul kafirar ba ta mishi haka ba, sai ga jam'iyyatul mujrimat ta zo ta mishi haka. To in dai wanda zai ce ashhadu anna aliyan waliyullah biɗa ne, ko kuma wanda zai ce Allahumma inni ataqarrabu ilayka bi zikri salatil kaza ko bi zikri wurdin sabahi ko masa'i iktida'a bi shaykhana Ahmad Tijjani, iktida'an bi sayyidina Rasulullahi ta'abbudan laka, biɗa ne. To wanda kuma ya zo a masallaci, shi kuma ana tsakiyar sallah ya ɗaga hannu yana cewa Allahumma alayka bil PDP wal jam'iyyatul kafirat fa. Kuma ka san da yake shi gwamnan Gomben ya iya tsiya, da ya tashi shi sai ya ɗauko wanda shi ba a ma jam'iyyar tasu yake ta APC yake ba a farko. Ko a zaɓen da ya gabata 2023 ya yi takara, ina ganin a PDP ko shi wanda aka ɗauka something Jamilu gwamna ne ko wane ne gwamna a jihar Gombe. Shi wanda aka ɗauka ɗin ya yi aiki a Water Board, ya taimaki mutane ayyuka da yawa. Ya yi aiki a KEDCO ne ko ina ne, kamfanin wuta, ya ɗauki mutane ayyuka da yawa, ya taimaki mutane ta ɓangarori da yawa. Tun kamun ma shi algafata ya fara shiga cikin jam'iyyatul mujrimat, to shi cikin a cikin kamun nan ya taimaki mutane, sai ya ɗauko shi. Ba wanda kuma a cikinsu zai ce wannan da aka ɗauko bai cancanta ba. Ya kashe kuɗin shi don mutane, ya ɗauki mutane aiki, ya gina wa mutane makarantu, asibitoci da kuɗinsa. Sai yanzu aka zo aka ce ana neman wanda zai gaje ni, sai gwamna ya ce to ga wani na ɗauko gashi, wanda kuma kun san a 2023 ma mun buga ni da shi ne muka yi takara. To kaga kenan cancanta na duba na ɗauko shi, to gashi na ɗauko shi na kawo. Yanzu kuma sai a ce ni sai an gafata malai ya ce wannan ba kaddara bace, da gangan aka mishi, an yi ne a cikin mutunci. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya datar da mu, Allah ya ka kare mu daga furuci irin haka, domin duk ɗan adam yana cikin irin wannan. Ba abin da yake da haɗari babba irin zarɓaɓi. Ka soki wani abu, wata ran a ganka a ciki kuma akwai haɗari. Shi sanya mu kullum muke cewa a 'yan siyasa za ka ji mun soki wani in yi ba daidai ba, amma wani abin alhairi ko ɗaya ko biyu ko mun nisan sai mu kwakulo, mu kwakulo, mu fito da shi don ya zama abin alhairi ne mutum yayi, mun faɗa. Saboda wata ran muna iya samun kanmu a irin wannan matsayin nashi, mu ma kuma za mu so a yi mana adalci. Allah ya sani bana fata ko kaɗan Allah ya bani shugabanci kowane iri, ko na sarauta na gargajiya, ko na aiki na gwamnati, ko na siyasa, amma ba mu sanya Allah ya shirya ma rayuwar mu a gaba ba. To dole mu bi abin a hankali, mu bi abin a sannu. Allah ya datar da mu.